أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina kaddara cewa mutane da yawa san abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasar, musamman kuma a arewacinta, sannan musamman musamman a Kano. Sannan a cikin Kano ɗin, dangane da Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara da kuma wasu malamai a cikin Kano ɗin, na takaddama da niza'i da husuma akan wasu mawdu'ai da mas'aloli, musamman wasu hadisai wayanda shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin yake cewa ba su inganta ba, da kuma martanoni da suka dinga biyo bayan wannan da'awa tashi ɗin daga su sashen malamai ɗin, wanda wannan har ya kai ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakai guda biyu zuwa yanzu. Mataki na farko shine dakatar da shi daga karatuttuka da wa'azozi da salloli, limanci wato na sallar Juma'a, da kuma rufe makarantu da masallatan shi ɗin. Mataki na biyu shine yadda da gwamnatin ta yi, wanda shine matakin da ake ciki yanzu. Yadda da gwamnatin Kano ta yi akan a yi muƙabala, wadda ina jin Nabeela Mukhtar Uba ce ta BBC na ce mata musabaka, tsakanin su wa'annan bangarori guda biyu. Ta ba su mako 2, yanzu saura sama kaɗan da mako 1, mako 2 ɗin su cika. Akan wannan nake so in yi ta'aliki, in faɗi ra'ayina da matsayata akan ababen gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san masifar da ya kautar, ya tunkuɗe. Amma tabbas da lutufin shi ba dole ba ne ya zama kowa ya iya idrakin zurfi da faɗi na su masifun. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Sannan zai yiwu a samu wasu masu hankali wayanda suka sani. Yawancin mutane 'yan hayaniya ne, 'yan takife, wayanda ba sa lissafi, ba sa hangen nesa, ba sa tsinkaya, ba su wuce, ba sa ganin abin da ya wuce hancunansu. Sannan da yawa daga cikin mutane kila sun riga sun yanke hukunci akan abin da zai faru idan aka zo muƙabala din. Kowa ya riga ya rinjayar ya kuma nasartar da nashi. Mutane suna abin da ake ce ma istibak da istijal. Kuma dama yawanci mutane haka suke rigaya, wuce gona da iri, da rigaya, da gaggawa. Ba sa kallon Zarurrukan da suke a bayan fage, wayanda su wayannan zarurrukan da hannayen da suke sarrafa su sun fi muhimmanci akan abin da yake faruwa a zahiri. Ba ina son yi dogon magana ba ne, balle an warware wannan abin da nake faɗi. Amma kila a cikin jawabin Allah ya da wasu daga cikin manufofina za su fito. Wannan abin yana iya yiwuwa ya wuce Malam Abdul Jabbar da su malaman da suke jidali da shi, shi ma yake yin jidali da su. Akwai wasu awamil masu yawan gasken gaske, factors, akwai wasu ababe masu yawan gasken gaske da suke cikin wannan ɗin. Wayannan ababen kowanne da maslahohin shi da kuma abin da yake so ya samu a ciki. Kuma dukkansu ba wanda, wato maslahohin ba wadda take da amfani ga addinin Musulunci da al'ummar shi. Amma masu hayaniya suna yi, har da shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin da malaman. Mulahazozin da nake so in yi su ne kamar haka, kuma ba su bambanta da ra'ayina ba tun daga asali akan wannan abun. Na farko, wa'annan rigingimun da jidalolin da husumomin ga baki ɗayansu a cikin gidan sunna ne a addinin Musulunci. Ba su da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da shi'anci. Sheikh Abdul Jabbar ba ɗan shi'a ba ne, balle ya zama malaminta, balle ya zama wakilinta wanda yake yin magana a madadinta. Kuma shi a kan kanshi ya faɗi da saraha akan abubuwan da yake magana a kai, yana yin su ne a cikin gidan sunna da kuma littafan sunna. Kila saboda kafa hujja ga wanda bai sani ba ko kuma ga wanda yake shakka, zan iya sa maganar shi da kanshi a ji.
Muna magana ne akan abin da ya zo a me? A littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da ya narki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna. Na fita daga cikinta, sunana musulmi kawai. Ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta. Ba na yi, ba na yi, ba na yi.
Wannan Malam Abdul Jabbar ne shi da kanshi. Ta'aliki akan abin da ya faɗi, Sheikh Abdul Jabbar wani mutum ne wanda yake shi bai san me yake yi ba a cikin addinin Musulunci. Bai san ko shi wane ne ba ne, yana ƙoƙari ne yanzu ya gano ko shi wane ne. Mutum ne wanda a wasu jawabai, a cikin wani jawabi wanda ne a baya, na ce mutum ne wanda yake yana so ya kai ya zuwa ga istikrar, bai kai ba har yanzu. Shi bai san ko shi menene ba, bai kuma san ko shi wane ne ba. A cikin bincike-binciken shi da yake yi na tafiya ya zuwa ga wannan istikrar ɗin, shi ne yake yin karo, yake cin karo, yake yin tuntuɓe da wasu hadisai, da wasu mabada, da wasu mafahim, da wasu usul, da wasu kawa'id, da wasu akwal, da wasu nazariyat a cikin gidan sunna waɗanda yake da matsala da su. Sai yana ƙoƙarin ya shata ma kanshi matsaya dangane da wa'annan. Akan wannan asasin sai yana faɗa da wasu malaman sunna.
Sannan tun da yake bai da malami a waɗannan abubuwan da yake mu'amala da su a cikin littafai din, sai ya zama shi a kan kanshi ne yake assasa ma kanshi martanoni da ta'alikoki a kansu. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar mutum ne wanda yake a cikin gayan rudu, saboda bai da mai shiryatar da shi akan wayannan abubuwan da yake bi duka a cikin da'irar sunna, kuma a riƙe sosai. Mafi yawa daga cikin abubuwan da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗi wahamomi ne da suke ɓuɓɓugowa daga cikin ƙwaƙwalwar shi da tunane-tunanen shi da sawwale-sawwalen shi, sai yake yin istinbati akan asasin wa'annan wahamomin, waɗanda wa'annan istinbatotin su ne jahilai suke ce mai ilimi. Wato duk abin da ya sawwalo ya faɗi shine ilimi. Kuma muna da tajariba kan irin waɗannan mutanen da yawa masu istinbati daga ra'ayinsu, daga wahaminsu, su ɓatar su ɓatar. Misali ɗaya da nake so in ba da kafin in je wurin misalin, a nan da yake cewa shi gaba ɗaya abin da ya dame shi shine littafan Ahlus sunna ba na shi'a ba, ya sarraha. Wanda ya kyauta da ya sarraha haka din, saboda ni a tunanina ina ganin zai yi matuƙar wahala, in ban ce ba zai yiwu ba, Sheikh Abdul Jabbar ya zama ɗan shi'a. Ta yiwu Sheikh Abdul Jabbar ma yana gaba da shi'anci, amma bai da jur'ar da zai faɗi. To a wannan wurin sai ya ce ya fita daga sunna, bai yi, bai yi, bai yi, shi musulmi ne kawai. Alhalin duk da wannan shelar da ya yin bai isa ba, har yanzu shi dan sunna ne. Saboda bai ce mana ya ba ash'aranci ba a aqida. A fiqihu kila malikiya yake yi ko kuma wata mazhaba daga cikin mazhabobin sunna. Sannan a tarbiyya har yanzu yana yin ƙadiriyya ne, sai dai ko idan ya ƙirƙiro jabbariya. To ta ina ya fita daga sunna? Sheikh Abdul Jabbar a cikin ainihin rugunsumin sunna yake, amma bai sani ba. Saboda Sheikh Abdul Jabbar har yanzu bai san ko shi wane ne ba. Yana so dai ya fita daga sunna, amma bai fita ba. Sannan kuma bai shiga shi'a ba, bai kuma shiga komi ba. To, Sheikh Abdul Jabbar bari in samu ko wani abu nashi ku ji, sannan sai in ƙara yin sharhi din.
Canaki ko Lahadi na yi kiran nan.
Ku saurara sosai ku ji.
Kwari da yanzu nake biya musu karatun nan ba su san shi ba. Wanda ma suka yi illar, na ce muku ba gaba ce mafita ba, ba kiyayya ce mafita ba. Mu musu kyakkyawar addu'a, amma mu
A saurara sosai a ji.
Gabar tamu da ke ta zama kan me batan nasu ba su ba. Kuma kiran da nake muku kenan. Wannan bai nufin ba za mu kare kanmu barar da duk wani fitsararre da kirkiran hauro mana. Eh, wannan ba hana mu kare kai, dan ba tsoron da muke. Wannan duk kalmar da muke, wallahi tallahi, tarbiyya ce da nagarta da aka dora mu kai ta tarbiyyar iyaye da dattijai da suka rene mu. Babu tsoro ɗarfata ainin a wannan zuciyar. Kwantar da kan da muke biyayya ga doka da oda, mune ne kawai saboda haka aka raine mu. Mune ne don mun san mahimmancin yin haka. Mune ne don mu ba wa masu doka da odar haƙƙinsu. Amma wabillahi allazi la ilaha illa huwa, radda duk wani baubawa ya kuskuren sa a hauro gunnan, to Ta shaida mun yi kau da kai, mun yi biyayya, mun kwantar da kai, mun bi ka'ida, mun bi doka, amma fa ba dabbobi ba ne mu, kuma ba wanda muke tsoro. Billahi allazi la ilaha illa huwa, radda ko shehi shehi ko Abdul Wahab wani ya girgiran turo ƴaƴan wasu ya ɓoye nasa ya turo, wallahi makabarta ya aiko mana. Muna faɗar wannan ƙarara gwamnati ta ji wannan. Ba nufin mun ɗau doka da oda, amma baya nufin kuma za a hauro mana mu ƙyale. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dirrar da wannan kulubutin ya kuskuren turo ƴaƴan wasu, in ka haifi zo da kanka. Ni da zan fita da kaina na fita, da ƴaƴan da ka haifa za ka turo, dan ban ci da ɗansa ba ko ɗaya, ko almajirinsa ko na gidansu, tun da bai da su. In ka haifu, radda za ka zo, ka zo da kanka. Wannan masallaci ya tsare ma ido, ga library Allah ya kanta mata, wanda a gidan wasu ba shi ba, ko a gidansu ba dan ba littattafan. Ga maktaba nan, kuma ba wata ƙungiya, Allah ne yake mana. Wallahi duk da wani hasadarsa ta ciwo shi ya taɓo gunnan, muna faɗa a sani ba mu wannan alƙawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi. Wanda duk ya tako cikin kamu za mu danne shi mu yanka shi. Duk wanda kafarsa ta tako mana nan za mu danne shi mu yanka shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Wannan shine Sheikh Abdul Jabbar shi ma har yanzu sosai an lura yi. Wannan shine Sheikh Abdul Jabbar. Haka nau'in wa'azin shi yake. A cikin irin wa'annan wahamomin, ba zan yi ta'aliki da yawa ba, amma zan nan yi kaɗan insha Allah. A cikin irin wa'annan wahamomin nashi ne ya wahamanto kan shi, ya sawwala mashi akan cewa a cikin kabari babu azaba. Shi ɗin ma saboda kada ya zama kaman ko da awa na yi, bari in ga ko zan iya, bari in ga ko zan iya sawa.
Muna magana ne akan abin da ya zo a me a littattafan sunna ba a littattafan. Muna magana ne akan abin da ya zo a me canaki ko Lahadi na yi kiran nan.
Ina so.
Wannan ai abin da ke nuna kawai shine cewa ba a kabari ake azaba ba. Da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ne wa alu fir'aun, to da ba mahallin yinta, domin sharaɗin yin ta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwar mutuwa, cewa daga ganin maganar nan ba wahayi ba ne, shaci faɗan ne.
Wannan shine ilimi.
Shine yanayi ɗaya ake ta faɗa, kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa, kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izar su. Ya kamata idan alimul ghaibi ne ke maganan nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo. Mutum nawa ne ya mutu bai da kabari? Nawa ne ya mutu a gobara ya ƙone kurmus? Nawa ne namun jeji suka cinye? Nawa ne wani abu ne salwantar da shi ba a yi kabari ba? Kenan su tun da ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin. To kenan wato maganar Ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari. Sauran waɗanda aka yi wa kabari ba ya sallame su ya
Wannan shi ma shine Sheikh Abdul Jabbar da kanshi, ba wani yake magana ba madadin shi, shi din ne Sheikh Abdul Jabbar. To wannan istidlal din da ya yi, wannan kafa dalilin da yake badawa akan cewa babu azaba a kabari, wahami ne nashi, daga ran shi ya fito. To amma shi ne a wurin jahili ilimi. Yana so a lura da wannan sosai a gani. Dalilin shi shine cewa ai wasu ba abin ne sa a kabari. To idan ana yin azaba a kabari, su ɗin fa? Shine dalilin shi, shine ishkalin shi akan waɗanda suka ce akwai azaba a kabari. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa haka bi ali fir'auna su'ul azab annar yu'raduna 'alayha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan ayar da ire-irenta a cikin Alkur'ani su ne malamai hadda Ahlus sunna, ba 'yan shi'a kawai ba, suka dogara da su akan cewa akwai azaba a cikin kabari.
Ya fa kuma Sheikh Abdul Jabbar akan cewa kabari ma'anar shi guda biyu ne, kabari nau'in shi guda biyu ne, ba ma'ana ba, nau'i biyu ne na kabari a cikin addinin Musulunci da kuma Alkur'ani. Akwai abin da ake ce ma alkabrul fiqhi, sannan akwai abin da ake ce ma alkabrul kalami. Alkabrul fiqhi, wato kabari na fiqihu wanda dokokin fiqihu suke da dangantaka da shi, shine wannan wanda yake da alaka da jiki, wanda Sheikh Abdul Jabbar yake ashkalawa akai, wanda shine ake mashi wasu aikace-aikace idan ruhi ya rabu da jikin mutum, saboda mutum ruhi ne da gangan jiki. Kuma abin da yake faruwa a lokacin mutuwa shine raba wayannan guda biyun. Idan aka zara ruhi daga jiki, sai a ce mutum ya mutu. Ba wai na nufin ya ƙare ba ne, shi jikin a nan duniya yake tsayawa, dama daga ita yake. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, haka Allah subhanahu wataala ya faɗi. To wannan jiki ɗin shi dama nan zai tsaya, dama daga ƙasa yake. To kuma shine ake mashi wa'annan abubuwa guda huɗu saboda kada ya riɓe da mutane. Shine za a yi mashi wanka, za a sa mashi likkafani, za a yi mashi sallah, sannan za a binne shi. Wannan an gama da jiki kenan, an sa shi a cikin.